Bayan damƙo shi da ƙarfin tuwo daga inda ya ja daga, hukumomi a Koriya ta Kudu sun ce tsohon shugaban ƙasar ya ƙi ya yi magana akan zarge-zargen da ake masa. Adadin baƙin da ke ƙaruwa a Jamus sun ragu a cewar wani ƙiyasi. Ƙasar Philippines ta ce dangantaka da Amurka za ta yi ƙarfi idan Donald Trump ya ɗare kan mulki. Hukumomi a Jamus sun ce adadin baƙin da ke shigowa a Jamus ya ragu matuƙa shekara da wato a shekarar da ta gabata sakamakon raguwar 'yan gudun hijira daga ƙasar Ukraine. A cikin wani rahoton da ta fitar, hukumar lura da hijira ta nan Jamus ta ce kimanin mutane miliyan 1.93 ne suka shigo Jamus a bara kaɗai. Kana kuma wasu miliyan 1.27 sun fice daga ƙasar duk a wannan shekara, lamarin da ke zama irinsa na farko a tarihi. Kazalika hukumar ta bayyana cewa baƙi 'yanci rani daga ƙasar ta wato ta samu da 'yanci rani da ƙasar ta samu a bara bai wuce 66,000 ba, wanda ke kasancewa ƙasa ga rubu'in waɗanda suka shiga ƙasar a shekarar 2022. Ƙasashen da 'yanci ranin suka fi komawa a ciki sun haɗa da Romania da Ukraine da kuma Poland a cewar hukumomi. Wannan lamarin na zuwa a daidai lokacin da batun baƙi da 'yan gudun hijira da 'yanci rani ya kasancewa babban batu a yaƙin neman zaɓen gabanin wa'adi da za a yi a ƙasar Jamus nan da makonni masu zuwa. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Koriya ta Kudu ta ce tsohon shugaban ƙasar Yoon Suk Yeol na ƙin bayar da haɗin kai wajen yin magana bisa tuhume-tuhumen da ake yi masa. Da sanyin wannan safiyar ne dai jami'anta suka yi wa shugaban dirar mikiya a tsakiyar gidansa da ya ja daga, da shafe tsawon kwanaki yana kulle kurciya da jami'an 'yan sanda da ke ƙoƙarin kama shi. Rahotanni sun ce da ƙyar da jibin goshi ne dai 'yan sanda suka samu zarafin kutsawa a wajen da yake ɓoye inda suka cafko shi da ƙarfin tuwo. Wato shugaba Yoon mai shekaru 64 ana zarginsa ne da yunkurin dagula demokaradiyya ta hanyar kafa dokar ta ɓaci a ƙasar gabanin tsige shi da kuma aikata laifukan cin hanci, wanda ya ce kuma ya miƙa wuya ne ga jami'an bincike domin gudun kada a zubar da jini. A baya dai magoya bayan shugaban sun ja daga a harabar gidansa, lamarin da ya hana duk wata dama ta kama shi bayan da aka tuhume shi da aikata laifukan. Mr. Yoon ne da yake kasancewa shugaban farko a ƙasar Koriya ta Kudu a tarihi da jami'an tsaro suka kama shi bayan kaɗa ƙuri'ar tsige shi a tsakiyar watan jiya. Fadar mulki ta Warsaw ta ƙasar Poland ta ce shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine zai kai wata ziyarar aiki a wannan Laraba da nufin tattauna batutuwan da suka jibanci ƙasashen biyu da kuma yaƙin da ƙasar ke fafatawa da Rasha. A baya-bayan nan dai jami'an gwamnatin Kremlin sun zargi Kiev da harba muggan makamai masu cin dogon zango da ƙasar ta karɓa daga abokan ɗasawarta na yammacin duniya, ciki har da nahiyar Turai. Da ma dai Turai ɗin ta ƙara jaddada matsayarta na ci gaba da goyon bayan Ukraine a yaƙin da take yi da makwabciyarta Rasha, kamar yadda ministan tsaron Jamus da yanzu hakan ke ziyarar aiki a ƙasar ya bayyana. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Ferdinand Marcos na Philippines ya jaddada cewa Manila da Washington za su ci gaba da ɗasawa a cikin yanayi na hulɗa mai kyau da kuma mai ƙarfi a yayin mulkin Donald Trump. Shugaban na kalaman ne mako ɗaya gabanin zababben shugaban Amurka Donald Trump ɗin ya karɓi rantsuwar kome a fadar White House a karo na biyu. A baya-baya dai an fuskanci tsamin dangantaka tsakanin Philippines da Amurka, inda a cikin wata tattaunawar su da 'yar takarar gwamnatin da ke shirin ban kwana ta Democrat Kamala Harris, shugaba Marcos ya bayyana shakku kan yiwuwar ɗorewar dangantaka a tsakankanin ƙasashen biyu ta fannin tattalin arziki da tsaro. Da daga farko dai ƙasashen Japan da Philippines sun kulla wani ƙawance na tsaro da cuɗe ni cuɗe ka da Amurka domin kawar da duk wata barazana da China take yi a wannan yanki. Hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka ta ɗage gasar da ake gudanarwa ta ƙwallon ƙafa ta CHAN da ake shirin gudanarwa a ƙasar Kenya da Tanzania a wannan shekara bisa rashin ingancin wuraren wasanni da gidajen baƙi. A ƙa'idance a farkon watan gobe ne dai ya kamata a ce za a soma buga gasar wacce aka bayyana an ɗage ta. Tun ma dai mai horar da 'yan wasar Angola ya bayyana ɓacin ransa kan wannan mataki, Yana mai cewa duk da ƙoƙarin da hukumar CAF take yi na inganta wasanni da wato wasannin ƙwallon ƙafa, bai dace a ce an ɗage wasan ba mai matuƙar mahimmanci kwanaki 15 a gabanin somata. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za ku ji cewa a yayin da gwamnatin Najeriya ke cewar ta fara ganin haske kan batun tsadar abinci, masana a ƙasar na cewa har yanzu ba a fitar da jaki daga duma ba. Cigaban fasahar zamani ta sanya wasu ɗalibai yin amfani da wayoyin hannu wajen yin bincike da nazari na abin da suke karantawa a makaranta. Wannan rahotonmu ne na kundin 'yan mata. Dama bari mu ɗauko kadin rahotanninmu daga ƙasar Kamaru. Madugun 'yan adawa a Kamaru Maurice Kamto ya yi wa 'yan Kamaru alkawarin dawo da gawar farkon shugaban Kamaru Ahmadu Ahidjo a ƙasarsa ta aihuwa, muddin ya ɗare kan madafan iko a ƙasar. A lokacin da ɗan siyasan ya yi bayani ne wato a lokacin da ɗan siyasan ya yi bayani ne a shafinsa na Facebook, ya ce ba wace ya ce za a bayar da kulawa ta musamman ga 'yan mazan jiya da suka yi gwagwarmaya a lokacin samun 'yancin kai a ƙasar ta Kamaru. Wakilinmu na Kamaru daga Duwala, Zakari Sadu, na ɗauke da ƙarin bayani.
Madugun 'yan adawa a Kamaru Maurice Kamto ya yi alƙawarin karrama wasu daga cikin 'yan gwagwarmayar kwatar 'yancin kai daga tura mulkin mallakar Faransa. Daga cikinsu akwai farkon shugaban Kamaru Ahmadu Ahidjo, wanda ya jagoranci 'yancin kai a 1960 da ya mutu a ƙasar Senegal ranar 30 ga watan Nuwamba 1989. Maurice Kamto, shugaban jam'iyyar Mouvement pour la Renaissance du Cameroun MSA a taƙaice, ya yi alƙawarin a shafinsa na Facebook yana mai cewa:
Je m'engage dans le cadre d'une réconciliation nationale nourrie par notre histoire politique profonde.
Na yi alkawari a kan batun haɗin kan 'yan ƙasa da ke da alaƙa da tarihi kamar Ruben Inyobe, Laurence Felix Moumié, Enes Wandi, Abel Kingue, Castor Osenda Afana, Nde Tumaza, Matt Moumié da shauransu. Za karrama su tare da girmamawa sakamakon sadakar da rayuwarsu da suka yi saboda ƙasa. Akan haka ne za mu shirya dawowar gawar farkon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo a ƙasarsa ta haihuwa.
Organiser le retour des restes du premier président de la République, Amadou Ahidjo, dans son pays natal.
Ba yau ake kai ruwa na tsakanin shugaban Kamaru Paul Biya da wasu 'yan siyasa zuwa ƙungiyoyin fararen hula ba kan batun dawo da gawar farkon shugaban Kamaru, sai dai hakan ya ci tura saboda shugaban na ganin amincewa da dawo da gawar Ahmadu Ahidjo barazana ce babba ga mulkinsa domin komai na iya faruwa. Dan siyasa Ali Danash kuma masanin tarihi a ƙasar Kamaru ya ce dawo da gawar Ahmadu Ahidjo a Kamaru zai tasiri a kan 'yan ƙasar, musamman ma waɗanda suka san mulkinsa.
Farko tukuna waɗanda suka san Ahidjo suka rayu a cikin mulkin shi ko da ɗan ƙaramin lokaci ne kamar su Muwaka za su kasance masu farin ciki a ƙasan Kamaru da cewa gashi nan yanzu har yau gawan Ahidjo ya dawo. Yana daga cikin abubuwa da suka kai da wato 'yan Kamaru da suka san wannan mulkin, yana cikin abubuwa da suka birince ma da suka gurje ma wato da suka kima mulkin shi shugaba a Paul Biya. Wataƙila waɗannan za su tuna cewa lallai kuwa wannan ya fi wancan ɗin imani kuma ya fi shi tunani, ya fi shi basira.
Ga wasu 'yan siyasa kamar Alhaji Labaran Bugobiri, fitowar Maurice Kamto kan batun dawo da gawar Ahmadu Ahidjo yaudara ce irin 'yan siyasa.
Abin da na fahimta a nan shine shi Maurice Kamto yana neman wato karfuwa a jihar Arewa gabaki ɗaya domin ya samu wanda za su dafa masa baya. Ni na gani wannan kuskure ne, kure ce wannan dogaro da yake yi ba za ta samu karfuwa ba saboda arewan ma sun yi watsi da maganan Ahidjo.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To daga Kamaru sai mu nufi makwabciyar ta tarayyar Najeriya, da a yau ne 'yan Najeriya ke yin bikin tunawa da ranar 'yan mazan jiya da ta kawo ƙarshen yaƙin basasar da ƙasar ta shafe shekaru tana yi bayan da 'yan ƙabilar Ibo suka yi ƙunƙurin ɓallewa tare da kafa ƙasar ta Biafra. Daga yankin Niger Delta ga wakilinmu Muhammad Bello.
Shekaru 50 kenan da sanar da karewar yaƙin basasar Najeriya bayan cimma matsayar cewar babu ɓangare walau na 'yan rajin na Biafra ko kuma tarayyar Najeriya da ya ci nasara ko ya kasa.
Kamar yadda jagoran 'yan rajin na Biafra, wato Laftanar Kanal Odumegwu Ojukwu, ya tabbatar.
Is sufficient to maintain the integrity of Biafra.
Kuma shugaban ƙasa na wannan lokaci, wato General Yakubu Gowon.
Other Nigerians have learned the lesson of our most recent history and the current civil war.
Gowon ya ce daukacin 'yan Najeriya yanzu sun fahimci darasi a tarihinmu da kuma yaƙin da ya afku, da kuma muke addu'a ba za a sake maimaita shi ba.
God that there will never be a repetition.
Tun dai bayan wannan yaƙi na basasar Najeriya da aka ɗau shekaru 3 ana fafatawa, wadda kuma aka nuna kimanin mutane miliyan 1 sun kwanta dama, da kuma yadda aka amince da haƙura da juna, wasu musamman a yankin na Ibo da yarjejeniyar da aka cimma ba ta yi musu daɗi ba, sun ci gaba da kafa ƙungiyoyi don ci gaba da bayyana rajinsu na Biyafara, inda kuma hakan ke ta haifar da tashin tashina tare da ƙarin salwantar rayuka a yankin na kudu maso gabashin ƙasar. Kasancewar dai kan gabar da Najeriya take a yanzu na tunawa da ranar kawo ƙarshen wannan yaƙi na basasa, wato ranar 15 ga watan Janairu na shekarar 1970, a rana irin ta yau kenan, jama'a da dama a ƙasar har ma da yankin na Ibo game da ƙungiyoyin sa kai na ta kiraye-kirayen da daɗa kai zuciya nesa tare da tabbatar da yafiya ga juna da Najeriya ta ci gaba da zamewa dunkulalliyar ƙasa.
The war, in my own opinion,
Dattijo Godfrey Aka, ɗan ƙabilar Ibo da ya shaida yaƙin kenan, ke cewa a ganina yaƙin na basasa ba so afkuwarsa ba, domin 'yan ƙasa ɗaya ne suka yaƙi juna da kashe juna, ko da yake kuma mu mun yafe, sai dai ba ma iya mantawa.
But we have not forgotten.
Mr. Ejike ɗan jihar Enugu ne a yankin na Ibo.
I will tell us that the best
Ya ce ni ina ganin mu ajiye duk wata baƙar nufaka da yaƙin na basasa ya haifar don rungumar 'yan uwanmu 'yan Najeriya da nufin ciyar da Najeriya gaba a matsayinta na dunkulalliyar ƙasa.
Move forward as one Nigerian.
Madam Maryam Yunusa 'yan Najeriya ce da ta yi tsokaci.
'Yan Najeriya har yanzu ba mu yarda da juna ba ne. Da mun yarda da juna kuma mun yafe ma juna da abin da ya wuce, da yanzu wani ɓangaren ba zai tsaya yana cewa har yanzu yana son a raba ba, ta ware ba. Inyamurai da Hausawa da Yarbawa duk ɗaya ne. Kuma har yanzu muna tare. Ko Turawa ma da suka haɗa kan Najeriya a shekara 1914 sun ce bayan shekara 100 in mun ga dama za mu iya rabuwa. Amma da yake muna son juna, muna son mu zauna tare, har yanzu rabuwan ya gagara. Saboda haka ni dai kiran da zan yi, a tare dai a sake yafa mu juna, a so juna, saboda a samu ci gaban ƙasa.
Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To daga batun yaƙin basasar Najeriya sai kuma wani batun na kandagarkin cimaka, inda masana a Najeriya suka fara tsokaci kan lamarin na wato kan lamarin tsadar abinci da ƙasar take fuskanta, daidai lokacin da hukumomi a Najeriya ke cewa sun fara ganin haske kan dabarun da suke yi na ganin an kawar da wannan matsala. Dangane da wannan batu, daga nan birnin Bonn abokin aiki na Muhammad Tijjani Hassan ya tattauna da Dr. Hussaini Abdu na ƙungiyar farar hula ta Care International, inda ya fara da tambayarsa kan girman matsalar ta tsadar karanci, wato tsada da kuma ƙarancin abinci a tarayyar Najeriya.
Tun shekara ta 2020 ake ta wato faman ƙarancin abinci a yankunan Najeriya. A yanzu haka ƙididdiga na nuna cewa kusan al'umma a Najeriya kusan miliyan 25 ne ke cikin wato wani yanayi na ƙarancin abinci.
Daga wancan lokaci da kake bayani 2020 zuwa wannan lokaci da muke ciki, gwamnatocin da suka gabata da ma gwamnati mai ci ta yanzu sun ɗauki matakai domin inganta wannan fanni. Shin kun gamsu da matakan da aka ɗauka a baya?
Wato ba kasafai ake fitowa a ɗauki matakai, ƙwararan matakai wajen tabbatar da cewa wato wayannan abubuwan da suke kawo wato wannan ƙarancin abincin ana maganin su. Misali, wannan fada da yaƙe-yaƙen da garkuwa da mutane da 'yan bindiga da sauransu, kamata a ce an fito an yi maganin wannan. Bayan wannan sauyin yanayi, idan sauyin yanayi wannan ikon Allah wato, amma kamata a ce ana koyawa ma manoma irin sababbin harkar noma da zai wato zai ƙara musu garkuwa, sannan kuma ya kawo nagartan aikin noma.
Dakta, ba tare da na katse ka ba, can baya ka yi maganar tsadar abinci, amma a baya bayan nan gwamnatin Tinubu ta ɗauki mataki na wato janye haraji kan shigowa da abinci, amma me ya hana wannan mataki ya yi tasiri?
Kamata a fahimta wani irin abinci ake shigar da su, menene kuma tasirin haraji akan farashi kan wannan, domin yawancin mutane da tumatir inda mutane ke saya da tattasai ne, kayan miya ne, albasa ce, kankana ne, wane ne, duk nan muke noma su, ba shigar da su ake ba. Saboda haka in ka ce ka cire haraji, wato ba lalle ba ne a yi tasiri akan ruwa.
Dakta, a yayin taron na manema labarai, minista ya yi batun sabbin tsare-tsare da za a samar domin fuskantar wannan lamari, ciki har da bunƙasa noman rani. Shin kana ga waɗannan matakai za su iya taimakawa domin daƙile wannan matsala?
To ba lallai bane a daƙile matsala, amma za su iya taimakawa. Ɗaya daga cikin matsalolin mu a wannan yanki shine kawai noma dai kawai a ce ana noma lokaci ɗaya, wato lokacin damina. Yawancin manoma iya lokacin da suke noma kenan, amma idan aka kama noman rani, nan ma za a ce za a iya samun ƙarin kayan abinci. In za a tsaya a yi wannan abun da gaske, a cire siyasa daga ciki, to wannan za a iya samun nasara kan wannan abu.
Dakta, ɗaya daga cikin abin da yake haifar da wannan ƙarancin abinci shine wato matsalar tsaro a yankunan da ake noma. Shin idan tsaro bai inganta ba, kana ga dukkanin waɗannan matakai da gwamnati ke cewa ta ɗauka za su yi tasiri?
Ba za su taɓa yin tasiri ba, saboda ba za a samu manomi da zai fito ba. Damar tsaro shine komai, shine ginshikin komai.
Dr. Usaini Abdu kenan na ƙungiyar farar hula ta Care International a tattaunawar ta wayar tarho da abokin aiki na Muhammad Tijjani Hassan. Masauraro, kuna sauraron shirin ne da ke zo muku kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. Kada ku manta za ku iya sauraron mu a shafukanmu na sada zumunta, musamman ma Facebook da kuma shafinmu na intanet dw.com/hausa. Yanzu kuma sai mu nufi jamhuriyar Nijar, inda al'umma a jihar Agadez na jamhuriyar ta Nijar suka fara mayar da martani kan sace matar na 'yar ƙasar Austria, wato Eva Garzmasha, wacce ta shafe tsawon shekaru tana aikin jin kai a yankin na Agadez. Wakiliyar Mutula Amadu ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta.
Eva Grasmacher, 'yar ƙasar Austria da aka saɓe har gidanta a yammacin ranar Asabar da ta gabata cikin birnin Agadez. Wannan ɓatan nata ya haifar da cece kuce a zukatan jama'ar birnin Agadez, duba da yadda ta bada gudunmawa wajen ci gaban mata da ma al'umma ta hanyar basu foro da kuma jari. Muhammad Agali Zodi, ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar wanzar da zaman lafiya a Agadez, ya yi tsokaci kan wannan batu.
Mutane wanda suka ɗauka wagga bawan Allah Eva, ina ta ma ba na Agadas ba ne, saboda Eva ta zama ta Agadas ce. Akwai mutane da yawa wanda ta kawo musu tallafi, ta kawo musu taimako. Ko ta hanya ta ni na san yara guda biyar wanda aka samu burs, yanzu suna aiki, suna cikin fayyakinsu, har akwai mata akwai maza.
Eva Grismacher, 'yar ƙasar ta Austria, batanta ya sosa zukatan al'umma sosai, musamman ma mata da ta tallafawa, kamar yadda za ku ji daga bakin wasu matan.
Gaskiya ba mu ji daɗi ba, mace ce mai ƙoƙari, ta tallafa mana bisa aiki. Ta ba mu farmasiyan kuma sun ba mu kayan aiki, amma ba mu ji daɗi haka da aka mata ba.
Gaskiya mun ji daɗin aiki da Banasariya ga sosai, tana sa mata su ci gaba sosai. Gaskiya mun ji daɗi tunda ta koya mana aiki kuma ta ba mu kayan aiki.
To mu dai bisa wanga abin muna taslima shi wanga macen da babu. Mu ma'aikata hannu ne, suna ƙoƙari artizana da mu hukuma ta shiga dai inda za a samu dai a ta fito, Allah ya bayyana da ita.
Mutanen dai da suka ɗauke Eva Grasmacher, 'yar ƙasar ta Austria mai shekaru 73, sun zo cikin mota ƙirar Toyota, inda suka yi wa mai gadin gidanta barazana da makami ƙirar pistole, lamarin da ya sa ƙungiyoyin fararen fula suka tofa albarkacin bakin su kan wannan bata nata. Alkasim Mato, shugaban ƙungiyar farar fula a Agadas, cewa yayi.
Tun lokacin da yake nasaru suna yawo, tun da yake shekara ta 28 tana nan da zama. To ka gani kenan, in kamar wanda yake bidar takardar kasa ma, ya kamata a ce Nigerian ce, tun da yake da kundin kasa da kai shekara 10 kana zamna a cikin kasa, ka iya kai tambaya ka samu nationality kin kasa. Ita ta zamana akan Autrichian ƙinta, ba ta yi demand ba. Me fata wannan ga hukuma a bideta kuma bidattata, kada su ce wai su shiga daji kaɗai, a'a, a koma ga addu'a.
Hukumomin jihar Agadez a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Agadez sun yi wani zama da dukkanin masu ruwa da tsaki fannin tsaro domin ƙarfafa tsaro bayan wannan ɓacewar ta 'yar ƙasar ta Austria, inda gwamnan jiha ya yi kira ga al'umma su ma su ba da haɗin kai wajen zakulo duk wasu ɓata gari. Har dai lokacin da nike kammala wannan rahoton, hukumomi sun ce babu wanda ya fito ya ce shi ke da alhakin ɗauke ta. Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Niger.
To daga birnin Agadez na jamhuriyar Nijar sai mu nufi Tawalele, birnin Adar, duk dai a jamhuriyar ta Nijar. Inda masu ruwa da tsaki a jihar ta Tawa da ke ƙasar ta Nijar suka fara kokawa kan salon masu tallar maganin gargajiya wanda suke amfani da shi wajen tallata magungunan su.
Wasu kalamai dai na fitowa waɗanda suka saba al'ada a yayin wannan tallace-tallacen. Wannan ne ma ya sa wasu ke ganin lokaci ya yi da ɗauki mataki na tsabtace harkar, kamar yadda za a ji a cikin wannan rahoto da Iso Mamman ya aiko man daga Tawa.
A 'yan shekarun baya bayan nan dai jama'a sun mai da hankali sosai ga amfani da maganin gargajiya la'akari da sauƙin farashin shi. To sai dai kuma wani abun